A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana musulmi, ga wani hadisi wanda kurun yana cikin Musnad Imam Ahmed, na cikin Shakir da kuma na Shu'aibu. Yana da muhimmanci don saboda ɓangaren tauhidi ne, kuma tauhidi shine ilimi wanda kowa da kowa yake takama da shi. To amma mun san cewa ilimi in ba aiki aikin banza ne. Duk iliminka sai ka gwada shi, kuma duk mai sana'a ya san wannan abu, ko gyartai ne ko baduku ne. An zo ana mana sara itace, suke cewa wannan ice gashi, ni ban sani ba, wannan ɗorawa ce, wannan menene, wannan menene, su suka sani, ni ban sani ba, amma na yi biology. To ku bar girman kai cewa kuna da ilimi. Ƙala Abdullahi ibn Abbas: taduru rahayil Islam ala ra'asi 50, 35, 36 aw 37, fa in halaku fasabila man halaka, fasabilu man halaka, wa in baqu yuqamu lahum dinuhum 70 sanatan. Ku je wajen malamanku, ku zauna tare da su akan bayanin wannan hadisi, don saboda wallahi ba ku da mafita. Yan uwana musulmi, makaryaci ne ni, ba gaskiya nake gaya muku ba, amma wannan magana daga cikin littafi take. An ce Abdullahi ibn Abbas, wa an ce Abdullahi ibn Mas'ud, an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In kuna son ku ƙara nisa, an ce Qasim ibn Abdurrahman, an ce Abu Ishaq Shaibani, sai 'yan mazhaba kenan, kaga ga malamin su Shaibani, 'yan Hanafi kenan. To wannan mai shine abin da zai fidda mu daga cikin wannan wulakanci a arewacin Najeriya da kuma Najeriya gaba ɗaya. In duniya tana so sai ita ma sai ta yi amfani da wannan, amma Najeriya arewa wallahi ƙarya ake muku. Sai kun dawo ga wannan hadisi. Da saboda haka sai ku je wajen malamanku su karanta littattafansu, don mu ba mu da malami. Kuma ba shakka tun da wanda ya ce ba shi da malami sai ku ce a'a ba za ku yarda da shi ba. Amma dai ga dai littafi na karanta muku kuma cikin Larabci. Sai ku je ku ji abin da Taura Bashati wani malami ya ce a cikin sharhin Mishkat, da kuma su Tahawi da kuma sauran malamai, da kuma su Tahabi da Tahabi, su gaya muku abin da ake nufi. Amma gaskiya wallahi kuna cikin wahala. Ban ce ba ku da imani ba, amma dai kuna rayuwa ba ku da imani. Wanda ke so ya gyara imanin shi, to kusan cewa sai an tuba, an yi nadama, an kuma ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. To assalamu alaikum.